Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi wa kalmar ibada ya ce: hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Wani gamamman suna ne. In an ce ibada, to ana nufin wani suna ne wanda ya game abubuwa masu yawa na daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so kuma ya yadda da shi. Waɗannan abubuwan sawa'un maganganu ne ko ayyuka da bawa zai aikata, sannan kuma ayyukan nan na fili ne da zai aikata da gaɓɓai, ko magana ce da zai furta a saurara, ko kuma wani abu ne da yake a ɓoye wanda zai yi shi da zuciyar shi. Da haka in muka kalli wannan ma'anar, za mu ga ta taɓo kowane ɓangare na abin da ya shafi ibada. Dukkanin wani aiki da mutum zai aikata, musulmi yana neman kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki bisa umarni na shari'a akan wannan aikin, ba wai ƙirƙirar sayayya ya samar da shi ba, to wannan aiki sunan shi ibada. Ba a ɗaukan shi a jingina shi ga wani sai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma ba a haɗa wani a cikin haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki gurin yin wannan ibadar, kowane ne shi kuwa wannan abin ko wannan abin halittar. Duk girman matsayinsa, duk kimarsa, duk darajarsa, ba a haɗa Allah da shi a cikin bauta. Muhimmancin bauta wa Allah ko umarni na bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki ya zo a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban daban-daban, ayoyi daban. Kaɗan daga ciki, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta, ya hukunta, ya wajabta, ya ɗora wa bayinsa cewa ba za su bauta ga kowa ba sai ga wa? Shi shi kaɗai, kada su haɗa shi da wani a cikin bauta. Kuma wannan shine gamamman saƙo dunkulalle da dukkanin annabawa da manzanni da suka so kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka zo da shi a cikin risalarsu. Ma'ana, saƙonsu na farko da suke kiran mutanensu da shi shine mai bautar Allah Maɗaukakin Sarki shi shi kaɗai, domin shi ne ya cancanta a bauta masa bi haƙƙin. Duk wani abu da aka riƙa ake ganin za a bauta masa, to wannan bauta da za a yi masa ba yi da haƙƙi, domin ƙasashe ne, gajiyayye ne. Amma Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya samar, shine wanda ya rayar, shine wanda yake gudanarwa, yake wanzarwa. Don haka dukkanin abin da za a yi mishi na bauta ya cancanta da a yi mishi subhanahu wa ta'ala. Mu ɗauki Suratul A'raf a matsayin misali daga cikin surorin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da ƙissoshi na annabawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Nuh, kiran da yawa bayinsa na farko shine me? Ku bauta wa Allah, domin ba ku da wani abin bauta wanda ya cancanta a bauta masa sai shi. Ad, wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Adawa, mutanen Annabi Hudu, shi ma kiran da ya musu kenan. Thamud, wa ila Thamud akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila Madayana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, har zuwa ƙarshen sura. Duk inda muka bi a cikin Alƙur'ani za mu ga saƙon annabawa na farko shine me? Tauhidi da kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki a wurin bauta. Kuma wannan saƙo shine dai abin da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Shi sa za mu ga shekarun da aka ɗauka a Makka, shekara 10 ɗin nan kafin hijira, jullin abin da risalar Annabi ta ƙunsa a zaman Makka shine mai.